Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Janar BNB, da kai nake yi, wallahi da kai nake yi, amma fa karkace na maka rashin kunya. Yawwa, ni ban ga abin da APC nan ta tsinana maka ba. Idan aka ce Yola, Kaduna, Gombe, ina ne, kana hanya ka je ka yi hatsari da Mercedes ɗinka, ka dawo gida an fasa maka motocin motanka guda ɗaya. Har yanzu ban ga abin da APC nan ta maka akan wannan abin ba. Amma ina tunanin da ka bi amininka Adam A Zango, wallahi tallahi na tabbata da sai ka fi ƙarfin miliyan 50, da sun ruɓanya maka motocin nan fiye da inda baka zato. Kuma na ga siyasan nan, masu fitowa takarar nan ma don kuɗi suke fitowa su yi shi, ko ba haka bane ba? Eh, kuma harkar fim nan da ka shiga don kuɗi ka nema. Saboda haka don kuɗi za ka iya barin APC ka koma PDP, za ka iya barin PDP ka koma APC. To saboda haka dan riba ake yin abu. Ga abokinka nan, amininka, ya achieving abin da ake so, da kuma zagi na ƙari a jikin mutum da ya fito a jikin shi. Amma fa ina ganin mutuncinka da
Zainab Ishola, na ga bidiyon da kika posting, kuma mutane da yawa sun ce yi martani, amma ba martani zan miki ba, zan miki tuni ne. Na farko, mahaifinki, Allah ji kanshi da rahama, idan na shiga falon shi lokacin kina rarrafi, akwai katon hoton Buhari da kayan sojoji a jikin Buhari. Wannan ya nuna cewa shi masoyin Buhari ne. Motoci kuma guda biyun nan da aka yi asara a wannan tafiyar na Buhari, wannan ba wani abu ne, ban ɗauke shi asara ba, sacrifice muke kira. Asara shine abin da Atiku ya kashe kuma bai cimma riba ba, domin mun cimma riba, saboda haka ba mu yi asara ba. Sannan tunin da zan miki na ƙarshe shine, Allah yana cewa wayarzuquhu min haythu la yahtasib wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu inna Allah balighu amri qad ja'ala Allahu likulli shay'in qadaran. To ni gaba ɗaya na ma manta da date ɗin da abin da ya faru, amma shi mai gidanki ba zai manta da wannan date ɗin ba.